Yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bata firkinsa har zuwa tashin alkiyama. Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra, adadin watanni a gurin Allah 12 ne. Daga cikin 12 ɗin nan ya ce akwai wasu guda huɗu masu alfarma. Yace wannan shine addinin Allah miƙaƙƙe, fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikin su. Haka nan ya tabbata cikin sahihaini hadithin Abi Bakra radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa zamani ya juya kamar lokacin da aka halicce shi, aka halicci sama da ƙasa, ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Annabi ya ce shekara watanni 12 ne, daga cikinsu akwai watanni huɗu masu alfarma, ce Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram, waɗannan a jere suke, thalathatun mutawaliyat, guda uku a jere su ne waɗannan Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram. Sannan guda ɗaya shine Rajab, wanda yake tsakanin Jumada da Sha'ban. Wannan wata na Almuharram shine watan farko a kalandar musulunci, kuma wata ne daga cikin watannin nan huɗu masu alfarma, wanda Larabawa sun kasance tun a jahiliya sukan yi azumin Ashura, sukan girmama wannan watan kamar yadda suke girmama sauran watanni masu alfarma guda huɗu. Sukan bar yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace a cikin waɗannan watanni. Musulunci ya zo ya tabbatar da wannan al'amari, ya ci gaba da ba ma waɗannan watanni darajarsu. Wannan wata na Almuharram wata ne mai daraja. Malamai suna cewa cikin watanni gaba ɗaya in ka cire Ramadan shi ya fi kowane wata daraja. A cikin watanni waɗanda suke huɗu masu alfarma ɗin nan shine a gaba a wajen falala, saboda hadisin Nasa'i da ya ruwaito daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wani yanki ne na dare yafi falala, sannan wani wata ne cikin watanni yafi falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakiyar dare shine yafi falala. Haka nan kuma a watanni ya ce wannan wata na al-Muharram. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wato sallar da tafi kowace falala bayan sallar farilla ita ce qiyamul laili, sannan kuma azumin da yafi kowanne falala bayan na farilla shine azumin wannan wata na al-Muharram. Saboda haka wannan wata na al-Muharram yana daga cikin watannin da sunna ce azumtarsa, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba azumtar wata daga farkon sa har ƙarshen sa ba. Yana azumtar watan Ramadan ne gaba ɗayansa, amma sauran watanni yakan yi azumi, yakan ajiye, yakan yi azumi mai yawa a Sha'ban. To wannan al-Muharram shi ma yana daga cikin watanni da ake son yin azumi a cikin sa. Azumi a cikin wannan watan ya fi ma azumi a cikin watan Sha'ban lada, saboda wancan hadisi na Abu Zar cewa babu watannin wata da ya kai wannan wata na al-Muharram. Baya ga wannan akwai azumin ranar Ashura, ranar 10 ga watan Muharram. Wannan rana ta Ashura rana ce da Allah subhanahu wataala ya tsayar da Annabi Musa a cikinta. Saboda haka ya tabbata a cikin sahihaini daga Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa Larabawa suna yin azumi a cikin wannan, wato suna girmama Ashura, suna kuma yin azumi a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi lokacin da ya zo Madina, sai ya ci gaba da azumi kuma ya umarci mutane su yi azumi. Lokacin da aka farlanta Ramadan sai ya ce to wanda ya ga dama yayi, wanda ya ga dama ba dole yayi ba. To sannan hadisi ya tabbata cikin sahihaini daga Abdullahi dan Abbas, shi ma yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yawo hijira zuwa Madina ya samu Yahudawa suna azumin 10 ga watan Muharram. Ya tambaye su me yasa suke yi, suka ce rana ce da Allah ya kuɓutar da Annabi Musa a cikinta daga da shi da jama'arsa daga Fir'auna da rundunarsa. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya yi azumi domin godiya ga Allah, shi yasa mu ma muke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu aula bi Musa minkum, mun fi ku cancantar Annabi Musa. Saboda haka yayi azumi ya kuma umarci mutanensa da su yi azumi, wato musulmi. Sannan ya zanto azumin wannan rana ta 10 ga watan Muharram ya zanto farilla ce kafin a farlanta Ramadan. Bayan an farlanta Ramadan sai ya zama sunna ce ga wanda ya so yayi, ga wanda kuma ya ga ba zai yi ba, ba dole ba ne. To amma Annabi ya faɗi falalar wanda yayi wannan azumin. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Qatada, an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam falalar azumin Ashura.
Yace yana kankare kurakurai da laifuffukan shekarar da ta gabata. Saboda haka kaga ashe wanda yayi za samu babban lada, sannan kuma ga koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma kwanakin gaba ɗaya, wato kowane lokaci a cikin wannan Muharram lokaci ne mai falala saboda wancan hadisi da muka ambata. Babu shakka akwai darussa da suke ƙarƙashin wannan. Galibi mukan yi azumin amma ba ma tunanin darussan da suke cikin wannan. Daga cikin darussan da suke cikin wannan, abu na farko shine mu sani cewa duk zalunci komin daɗewarsa ba zai je ko ina ba, komin daɗewarsa zai zama yana da ƙarshe. Allah subhanahu wataala baya ƙyale azzalimi, ko ya daɗe ko ya ɗau shekaru. Fir'auna da mutanensa sun ɗauki shekaru masu yawa suna zalunci ba kaɗan ba, to amma da ƙarshen su ya zo Allah subhanahu wataala ya hallaka su. Waɗanda ake zalunta, ake wato cin zarafinsu, ake raunana su, wato Banu Isra'ila waɗanda suke da rauni, Allah subhanahu wataala ya gadar musu da ƙasar gaba ɗaya. Ubangiji ya gaya mana a wurare da dama a cikin Alƙur'ani cewa awrasna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Haka muka gadarwa da mutanen da ake raunana su, sune Banu Isra'ila, muka gadar musu da gabashin duniya, da gabashin ƙasar Masar da yammacinta ko kuma Sham, wacce muka yi wa albarka. Sannan muka kalmar mu mafi kyau ta tabbata ga Banu Isra'ila saboda haƙurin da suka yi, muka rushe abin da Fir'auna da mutanensa suka kasance suna ginawa. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin shi Fir'auna da mutanensa, ya ce kam taraku min jannatin wa uyun, sun bar gonaki da idanuwan ruwa masu yawa, wa zuru'in da shuke-shuke, wa maqamin karim da wurin zama mai daraja, wa na'matin kanu fiha fakihin, da ni'imar da suke ta more mata, suke kasance suna jin daɗin ta. Allah ce kazalika wa awrasnaha qauman akharin, kamar haka muka wato gadar da ita ga wasu mutane daban, sune Bani Isra'ila. Yace fa ma bakat alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu munzarin. Sama da ƙasa, wato mutanen halittun sama da halittun ƙasa ba su yi alhinin halakar Fir'auna da mutanensa ba, kuma ba a saurara musu ba. Saboda haka duk yadda zalunci ya kai zalunci, azzalimi ya kai azzalimi, komai dadewa akwai ƙarshen sa, kuma ƙarshen sa ba zai yi kyau ba. Darasi na biyu da zamu ɗauka daga cikin wannan shine haƙuri da mai da al'amari ga Allah. Bawa ka zanto mai haƙuri da mai da al'amari da Allah. Duk yadda al'amura suka yi tsanani, suka yi maka tsauri, kada ka fitar da ƙauna daga samun rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Ka ɗauka cewa Ubangiji subhanahu wataala zai buɗe maka hanyar da za ka samu mafita, matuƙar dai za ka koma gare shi. Haka Annabi Musa ya riƙa gaya wa mutanensa Banu Isra'ila, yake gaya musu ista'inu billahi wasbiru, ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah, ku yi haƙuri. Innal arda lillah, ƙasar nan ta Allah ce, yurithuha man yasha'u min ibadihi, yana gadar ma wanda ya ga dama daga cikin bayinsa, wal aqibatu lil muttaqin, kuma kyakkyawan ƙarshe yana kasancewa ne ga masu takawa. To haka nan Allah subhanahu wataala ya nuna musu ƙarshen azzalimai da ƙarshen maƙiyansu, su kuma ainihin ya tabbatar musu da ɗaukaka a bayan ƙasa. To haka nan daga cikin darussan da za mu ɗauka daga nan shine wajabcin gode wa ni'imar Allah. Komin daɗewa ka tuna da ni'imar da Allah ya maka, ka gode masa. Babu wani lokaci da zaka ce waccan ni'imar da Allah ya maka ta baya ka gama masa godiya. A'a, ya zanto koyaushe ka tuna wannan ni'imar to kai masa godiya akai. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam bai gushe ba yana tuna wa Banu Isra'ila ni'imar da ya musu ta kubutar da su daga Banu Isra'ila, daga Fir'auna da mutanensa. Annabi Musa Allah yake gaya mana yana cewa mutanensa, ya ce ku tuna ni'imar Allah, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku yayin da ya kubutar da ku daga Fir'auna da jama'arsa. Suna gana muku mummunar azaba, suna kashe 'ya'yanku maza, suna ƙyale 'ya'yanku mata don su bautar da su. Ce wannan a cikin wannan akwai jarraba mai girma gare ku. Su ce wa ista'azzana rabbukum, kuma tuna lokacin da ubangijinku yayi shela, la in shakartum la azidannakum, tabbas haƙiƙa in kuka gode zan ƙara muku, wala in kafartum inna azabi lashadid, amma in kuka butulce to ku sani azaba ta mai tsanani ce. Saboda haka ka tuna ni'imar Allah a koyaushe ka gode masa. Wataƙila ni'imar farko da ka samu ita ce ta buɗe maka ƙofofin ni'imar da suka biyo baya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabin Allah Musa alaihi salam yayi wannan azumi, fasamahu shukran lillah. Banu Isra'ila suka ci gaba da wannan azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ci gaba da raya wannan sunna. Saboda haka kakka manta ni'imar Allah da ya maka, komin daɗewar ta ka tuna ta kai wa Allah godiya akan ta. Sanan darasi na gaba da zamu ɗauka daga cikin wannan azumi da muke yi shine mu sani cewa Allah subhanahu wataala ya sanya Wato wannan al'umma ta zama al'umma ce wacce take guda ɗaya. Annabawa da suka gabata gaba ɗaya suna tafiya ne akan abu ɗaya, sun zo ne akan abu guda ɗaya, risalar ilahiyya guda ɗaya ce. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam da ya wannan azumi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma da ya zo ya wannan azumi, kuma ya umarci mutanensa, wato al'ummarsa musulmi, su ma su ci gaba da wannan azumi. Wanda yana nuna maka cewa risalatul ilahiyya wahida, wato saƙon da Allah ya aiko a ƙasa abu ɗaya ne, usul ɗinsa guda ɗaya ne. Mabiya su suka zo suka rikirkita abubuwan, suka lalata su, har ya zanto an buƙaci aiko wasu annabawa don su gyara waɗannan abubuwa da suka lalata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da wannan azumi kuma ya umarci al'ummarsa su yi. Sannan abu na gaba, mu sani cewa wato ita sunna ita ce ake rayawa, raya ta kuma shi zai kashe biɗa. Raya sunna shi zai kashe biɗa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan karan bai koya wa al'ummarsa wani abu sai azumi. To wannan azumin da ya koyar shine yansa, shine sunna. Duk wani abu da mutum zai kirkiro a wannan watan ko a wannan ranar ya ce zai yi, to babu shakka biɗa yake yi. Saboda mutanen da suka kasance suna mayar da wannan wata watan baƙin ciki da alheri da ainihin nuna koke-koke da sauransu, wannan babu shakka sun kaucewa hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun kaucewa koyarwarsa da sunnarsa. Annabi bai koyar da wannan ba. Abinda Annabi ya koyar shine ai azumi a wannan kwana, wato ranar 10 ga wata ko kuma sauran kwanaki daga cikin wannan kwanaki na Muharram. Wannan ita ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma waɗanda za su ɗauki wannan lokaci su mai da shi wani abu daban, su ɗauko wani dalili daban, wata manufa daban wadda ba ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba, babu shakka wannan sun bar layi. Kamar waɗanda suke cewa wannan wata Almuharram a ciki aka kashe Husaini, saboda haka za su fito su yi sa baƙaƙen kaya, su yi tattaki, su yi ta ainihin koke-koke, suna dukan jikinsu, suna nuna alamun baƙin ciki, suna zage-zage da la'anta da sauransu. Babu shakka waɗannan sun kauce wa hanyar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai taɓa koyar da al'ummarsa wannan ba. Mutanen da aka kashe daga cikin Ahlul Baiti yana da rai ko suka mutu suna nan, Annabi bai taɓa yin wani abu na nuna alheri da baƙin ciki da wani taro saboda ranar ta zagayo ba. An kashe Sayyidina Hamza. Sayyidina Hamza an kashe shi a yaƙin Uhud, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa a taro a nuna baƙin ciki da kisan Sayyidina Hamza ba, duk da cewa shi ma yana daga cikin Ahlul Baiti. Haka nan an kashe Ja'far, an kashe Ja'far shi ma, Ja'far ibn Abi Talib shi ma an kashe shi a yaƙin Mu'ta, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa a taru kowace shekara a tuna wannan ba. Haka nan sahabbai da suka zo baya, hatta su Ahlul Bait din, an kashe Sayyidina Ali, Sayyidina Hassan da Husaini ba su taɓa cewa a zo a yi taro na tuna mutuwar Sayyidina Ali ba, ko a ce za a yi tattaki ko a sa baƙaƙen kaya ko a yi ta koke-koke. Sayyidina Hassan bai yi ba, Sayyidina Husaini bai yi ba, da sauran Ahlul Bait babu wanda ya yi wannan. Shi kansa Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ya mutu masmum, da dafi ya ci ya mutu, amma ba a taɓa jin Husaini ɗin ya tara mutane ya ce zai alhininsa ba. Shi ma Husaini ɗin bayan an kashe shi ba a taɓa jin wasu daga Ahlul Baiti sun yi wannan ba. Saboda haka kaga ashe da a ce sunna ce, da a ce aikin kirki ne, da su za su fara yi. Wani alama ce da take nuna cewa su kansu suna bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne a cikin ayyukansu. Don haka duk wanda zai riki wannan to ya sani cewa yana aikin banza, kuma sannan Ubangiji subhanahu wataala zai kama shi da laifin kirkiro wasu sababbin abubuwa a cikin addini, ya samu kansa a cikin batattu ranar gobe kiyama. Saboda haka 'yan uwa musulmi, mu koma ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mu karance ta, mu yi aiki da ita. Da wannan ne za mu samu ɗaukaka rayuwarmu ta duniya da ta lahira, da wannan ne za mu samu kuɓuta, da wannan ne za mu samu fita daga dukkan wani rintsi da yake damunmu. Matuƙar ba mu koma ga Allah subhanahu wata'ala da tuba ba, ba mu koma gare shi da neman agaji ba, to babu shakka babu wani abin da zai iya fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. ‘Yan uwa musulmi, a Juma'a da ta gabata muka yi babban rashi na ɗaya daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suka raya wannan ƙasa da ilimi da karantarwa, wanda da dama, wato da wahala ka samu wani daga cikin malamai da yake karantarwa a yau yake haskaka al'umma da shiriya, wannan bawan Allah ba shi da wato minna a kansa. Ba wani ba ne, shine babban malaminmu Sheikh Muhammad ibn Abdullah Zarban al-Ghamidi, wanda duk suke ƙasar nan sun san shekaru aru-aru ya assasa alkhairi mai yawa a ƙasar nan.
Tun kusan abin nan tun kusan 1980, tun 19 wajen 84 suka fara zuwa ƙasar nan gabatar da daura, har zuwa wajen 1988, zuwa wajen 1980, abin 88, 89, haka suka yi ta yin daura, ba ta yanke ba sai lokacin da aka yi 11 September ɗin nan. Bayan ta ma kuma an samu wani lokaci da wasu suka zo suka ci gaba da yin wasu daurori a nan. To wannan bawan Allah su suka assasa wannan alkhairi, ɗalibai da dama sun je sun yi karatu kuma sun zo suna haskaka al'umma da ilmantar wasu. Bawan Allah nan ya yi hidima ba ƙarama ba a ƙasar nan da sauran ƙasashenmu na Afirka, musamman Afirka baƙaƙe. Ya yi hidima ƙwarai da gaske wajen yaɗa ilimi da yaɗa karantarwa da samar da ɗalibai. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa masa ayyukansa a cikin mizanin kyawawan ayyukansa ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wataala ya saukar da shi cikin alfirdausul a'la, ya haɗa shi da manya-manyan annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihai. Allah subhanahu wataala ya yafe masa kurakuransa da gazawarsa, Allah ya alkinta bayansa. Mu kuma Allah subhanahu wataala ya cika mana da imani, kuma Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da shi a jannatul firdausi. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.